Habiba, ya na ganki haka kin yi dukun kin zauna ba ɗan chatting ɗin nan ba komai. TV ɗin ma kin kashe, ba buƙatar sauti. Me faru? Bismillahir Rahmanir Rahim.
Lokacin da kwanciyar hankali yake gidan nan, hankalinmu a kwance, ni da kai muna zaman lafiya. Amma da kanka ka sallame shi, ka bashi kuɗi, ka bashi notice ko? Saboda haka ka kore shi, ba zaman lafiya, komai shiru zaka ji a gidan nan.
Haba Habiba. Haba Habiba. Kin san dai ba abin da na fi so a duniya irin zaman lafiya. Wannan shi isa itin zirani har aka aikata yanzu abin da aka aikata saboda a samu dawwammamen zaman lafiya. Eh? Na san me, bari in kira miki yar uwar taki ma ku gaisa. Ai ba wani abu ne, yar uwarki. Ah, Su'adatu.
Dakata malam. Sa'adatu shine sa'a kamar me kira sallah? Ni fa bana son iya yi saboda kai sabuwar amarya.
To ai abin da baki gane ba, karamar yarinya ce, sai da ta rairaya da nuna wasa irin na soyayya ɗin nan.
Ka kira ta na ganta.
To shikenan. A Sa'adatu. Bismillah. Ya ta ansa. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Huh? Ni zaka munafinta? Ka je ka auro aminiyata? Ke? To kai da kwanciyar hankali a gidan nan har abada, har ƙarshen rayuwanka. Ba za ka taɓa ganin farin ciki ba a rayuwanka.
To ai gani nai aminiyarki ta fi zama daidai wacce ta cancanta ta zo ku zauna tare da ita, saboda za ku samu fahimtar juna, za ku yi riko amana da gaskiya, za kuma ku ƙaunaci juna fiye da yadda ba a zato. Ko ba ka ba ne, Sa'adatu?
Haka ne.
Da aminiyata na yi zaman kishi da ita, wallahi har abada, har ƙarshen rayuwana ba zan iya kishi da ita ba.
Habiba! Habiba! Amsa, kanki da. Abin da nake so, ki kwantar da hankalinki. Wannan ba wani abu ba ne. Ni a matsayina na mijinta na san wani kaso mai yawa dangane da ɗabi'unta da halayenta. Haka zalika kamar yadda nake tsammanin ke a matsayinki na aminiyarta, ke ma kin san kaso mai tsoka a cikin halayenta.
Haka ne.
Yawwa, so da sannu insha Allahu za mu warware komai. A ci gaba da farin ciki da abin da ya abin. Jiya kin hana ni bacci.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. A'a. Sai na gidan namu.
Amarya, amarya.
Ga wuri zauna da dai ina fushi da kai.
To.
Sannu fa.
Yawwa.
To.
Mai gidan bai tashi nan ne?
Ai ya fita.
To.
Ina an samu kama saboda kai ne, amma gaskiya na yi fushi. A ce tun lokacin da muka yi aure sai yau ka zo cikin gidan nan.
A ki yi haƙuri, ai abin da ya kawo ni kenan. Maganganu ne dama ya yi za mu yi ɗan shawarta da su ne. Dama na so a ce na same shi sai mu tattauna maganganu.
Munafiki ne ya kawo ka.
Uwar gida.
Munafikin Allah ta'ala.
Uwar gida sarautar mata.
Dakata mun malam. Dama na daɗe ina jiran ka. Sai gashi Allah ya kawo min kai har gida, saboda haka yanzu ma ka zo ka haɗa munafunci ne ga yamin.
Yaya? Me yasa kike cin mutuncinsa
Aba Habiba.
Ke, dakata, ba ni da mutunci, dukan ku ina da ciki, ku ji nake kamar in kashe ku yanzu nan.
haka? Ai na ga alama.
Aba Habiba. Ina matsayin aminin mijinki, bai kamata a ce kin zo kina gaya min irin waɗannan maganganun.
Kofi na kike nufin? Kin za ki zama mai ruwa a cikin wannan munafikin ya sha? Ba ni waje. Tashi. Ka tashi ka tafi. Ka tashi ka tafi. Mara mutunci. Ka cokaro hula ka zo. Munafikin Allah ta'ala. Munafiki fita. Fita. Munafiki. Ke kuma kika ce mun mene?
Hajiya ce. Ni Hajiya na rasa gane dalili. Na rasa gane dalili.
Ni ka zo ka atisa na gaba sai hajiya hajiya, me yake faruwa?
Habiba, wallahi ba dan kin bin maganar mahaifiya annoba ba ne da masifa, wallahi da mun yi fito na fito da maganar da Hajiya ta gaya.
Na me kenan?
Kan maganar wannan yarinyar mana. Abin da na gaya mata shi yanzu zan nanata miki. Na faɗa ma Hajiya cewa ni har yanzu har zuwa maganar nan da nake miki, ban ga wata ƴa mace da za ta tuzge ki daga matsayin da kike da shi a cikin zuciyarta.
Kai fa ka sani. An riga an cizge ni a cikin zuciyarka. Tunda Hajiya ta je ta auro maka wannan matsiyaciya.
Akan me za a zo a jijjige jijiyoyin da suka haɗe suka zama 'yan biyu suka haɗe ma juna? Akan me farin ciki da jin daɗi da annashuwa da iwan za a tsakaninmu shekaru masu yawa ake neman a tarwatsa shi? Akan me za a zo a raba mana farin cikinmu da so da ƙauna? Ni ke nake so a zuciyata. Kuma sun san da haka, duk wani mahaluki da isan ni ya san cewa ke ke ce tawa, ni ni ne naki. Akan me za a nemi a kawo mana wani kutse a ciki?
Ba shi to ka auro ta ba?
Wai baki lura da wani abu ba?
Me kenan?
Kullum a makare nake zuwa ɗakinta, kuma asuba fari nake fitowa. Ke baki tambayi dalili ba?
Ina zan tambaya, ango.
Ai warin ƙashi take yi. Warin ƙashi ne da ita.
Warin ƙashi?
Wallahi warin ƙashi ne da ita. Ai ni kaɗai ni na san abin da nake shaƙa in na shiga. Wallahi.
Aye! Hajiya an tafka babban asara.
Asara ko ba ɗaya ba. Ni lafiya ta ma yanzu nake ji. To kullum fa ciki na a kumburi, banda aiki sai fidda iska.
Ka je asibiti don ba za ka zo ka goga min ba, Allah ya gani.
Ina cikin takaici. Ho! Yanzu me abin yi?
Bai wa fita za ka yi ba ne?
Fita nan.
To, mu je in raka ka.
Allah.
Allah.
Baki biyu in ya shige cikin ɗakin wance, zai yi raɗa cikin kunnen wance. Ƙauna gare ki na sa.
Mu za mu fita nema Habiba.
To, Allah ya ba da sa'a, Allah ya dawo da kai lafiya.
Amin, ya ba wa iya da ransa. Koma daga ciki.
Mu je in taka ma.
A'a, ai ba sai na wahalar da ke ba. Ki koma ciki, so nake na ga shigarki.
Ba ka da dama, to sai ka dawo.
To, a bar ɗaukata sai ya dawo.
Baki biyu. A duniya babu kamar zama na lafiya cikin iyali na ka kaji gaskiya. Sannan shi haɗi na kansu iyali na ka gaskiya ne. Tarbiyar 'ya'yanka.
Sa'adatu, me faru? Me yasa ke kuka?
Tambaya ta ma kake yi dalilin da yasa nake yin kuka. Bayan na ji abin da kuke faɗa. Kai da matarka.
To ai abin da zaki murna ne ai. Ni kaina ai na ji daɗin hakan da kika ji. Yanzu baki san wani abu ba. Ita a nata tunanin tana tunanin cewa kin girgide zamanki a cikin gidan. Bata san cewa yanzu nan kika dasa gindin zama a cikin gidan ba.
Da gaske kake?
A tunaninta ba a sallame ki ba. Bata san ita ce igiyar da take sagegeduwa a gidan ba. Da gaske nake mana.
To ka rantse.
Billahi allazi la ilaha illa huwa, haka zancen nan yake. Kar ki dana kai ki ƙara. Ni yanzu akwai wadda ta kwanta mun a rai kamar ki? Babu ita ɗin ma. Haka fa take fama ba. Ba ki ga tana fama da gaja da gaja da ita?
Ni ba rayuwata ba a haka ne. Ba a munafunci da ni in gaya maka. Ba a wannan shashancin da ni in gaya maka. Ka gama zaginta shine zaka zagayo nan ni ma kake zagi na? To bara ki ji idan baki sani ba. Cewa yayi kina wari, kina warin kashi, kina wari kaman jaba. Shine ni na ka zo kake zagi na ko?
Wai da wa take ne?
Ai da kai take, dan ni bata isa ta yi da ni ba wallahi.
Ni da ni kike ni? Wai ni da ni kike?
Kai.
Ni?
Malam.
Ka fita daga idona. Ba ni da mutunci. Dukan ku ba tsoron ku nake ji ba da in gaya maka gaskiya. Idan kai min yanzu da zan soya muku halitta.
Sai dai mu sauya wa juna halitta wallahi.
A to kaga ku dakata. Ni ba zan tsaya na ɓata lokaci na kuna sa'in san maganganu a gabana ba. Ko ba ka ba, kun ga tafiya.
Ina za ka je? Ina za ka je na ce?
Kamar ya ta neman hanya zaki?
Dan ka kuskura ka ƙara sunan sai na sauya maka halitta. Ka zo. Za ka je ne ne ka ko kuwa yaya?